Da yadda Allah, yau abin da za mu duba shine batun nan na masu neman takara, wato 'yan siyasa. Duk lokacin da mutum ya yi nasara, sai ka ga ya karɓa yana cewa an yi sahihin zaɓe, ya karɓi wannan sakamako, yana gode wa hukumar zaɓe, yana jinjina wa jami'an tsaro, yana godiya ga hukumomin tsaro da suka ba da gudunmawa har aka samu wannan nasara. Wanda idan kuma aka samu akasin nasara, wato wanda bai ci zaɓe ba, sai ka ji yana cewa ai an tafka maguɗi, an yi amfani da jami'an tsaro, an yi amfani da 'yan daba, an yi kaza, an yi kaza. To alayi halin dai, kullum wannan shine abin da yake faruwa. Tun 1999 da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, babu wani zaɓe da za a yi da baka ji an yi irin wannan ba, wadda wani lokacin ma har ya kai ga zuwa kotu, bayan an ɓata sunan juna, an ɓata sunan jami'an tsaro, an ɓata sunan hukumar zaɓe, sai kuma a je a ƙarki a kotu. Wani lokaci a mutum ya samu ya karɓo kujerar da yake zargin ƙila a cewarsu an yi maguɗi, wani lokacin kuma ka ga dole dai a yi mulkin shi a wurinsa haramtaccen mulki. Bari mu faro da Farfesa Kamilu Sani Fagge. Ka ji dama na fara cewa kamar an ci zarafi, an ci mutunci da lalata sunan hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro. Ya wani irin tasiri wannan yake yi ga harkar siyasar mu a Najeriya?
To, wannan abun gaskiya yana mai da hannun agogo baya ne, kuma yana nuna irin cewa har yanzu siyasar mu ko mu da sauran rina a kaba, kuma a ce ka rinan ma ba ta fito daga kaba ba, bare ma a samu wata a ce da saura a ciki. Dalili ko shine wannan abu da ka faɗa na cewa kowa idan an yi zaɓe, wannan ya ce ya yi kyau idan ya ci, wannan ya ce bai yi kyau ba idan bai ci ba. Saboda kowannen su duk ba su shiga ɗin suna shiga ne da niyyar su yi maguɗi. Da haka ta kawai abin da yake faruwa sakamakon zaɓen ba lallai ne hukunci da masu zaɓe suka yanke ba. Kawai wanda ya fi wani iya maguɗi shi ne zai fito ya ce shi aka samu ya yi. To da daman da zarar an yi, kasan ana cewa laifi tudu ne, wanda ya hau ya taka ya samu ya ci, to shi ne zai fito ya ci cewa wannan tsari an yi daidai, an yi adalci, ko ya ta yayyaba kowa wanda yake a cikin al'amarin, kuma har ya rinka galatsin cewa wanda bai gamsu ba ya tafi kotu, don ya san an je kotun ma kafin a yi wannan ɗin matsalar za ta zama duk ɗaya ce. Wani sa'in za ka ga an tabbatar mashi da wannan kujera. Misali, in ka duba zaɓe da aka yi na 2023 wanda ya kawo wannan gwamnati, ai kusan kashi 90 da nawa da bakwai ne ko da uku ne na zaɓen a kotu aka ƙarashe shi, ba wai a akwatin zaɓe aka yanke hukunci ba. Ma'ana ƙara ce aka yi ta yi, kowa ya kai wannan ƙara, wannan ya kai ƙara, wannan ya kai ƙara, domin tun a zuci ba su karɓi demokaradiyyar ba. Domin wanda ya karɓi demokaradiyya ya san zai shigo ne tsakanin shi da Allah, za a bar mutane su yanke hukunci. Sannan wanda ya karɓi wannan aƙida kuma, idan aka yanke hukuncin zai karɓa, don sai ba shi dama gaba kuma ya je ya sake shiri ya ga me yasa bai yi nasara ba. Amma tunda an shiga da wannan aƙida ɗin da wannan manufar, to shi sa za ka ga komin kyan zaɓen za a yi wannan kuka, kuma komin rashin kyan zaɓen wanda ya ci zai ce al'amarin ya yi kyau.
Na'am. To na yi sa'a abokin tattauna ta ɗan jarida ne, kuma tambayar da zan yi ta shafi 'yan jarida. Duk lokacin da aka ga ƙasa ta gyaru, to akwai sa hannun 'yan jarida. An kuma aka samu akasin haka, nan ma akwai sa hannun 'yan jarida. Yau idan 'yan jarida suka ce suka hau gadon nan ko dokin nan na naƙi, su ce duk wanda ya faɗi zaɓe, duk abin da ya faɗa ba za mu ɗauka ba, ko kuma wanda ya nasara in ya yi yarfe ba za mu ɗauka ba, baka ganin za a samu siyasa mai tsafta? Da kuma yadda ake amfani da 'yan jarida wurin wanke mai laifi, dumu-dumu an kama shi da laifi, amma 'yan jarida sai su riƙa yin labaran kirki dangane da shi, su ta yi, su ta yi, su ta yi, har mutane su manta da wancan. A daidai irin wannan gabar, Wace irin rawa 'yan jarida suke takawa a Najeriya wurin ganin hukumomin nan namu da jami'an tsaro da hukumar zaɓen mai zaman kanta da su al'ummar da suke zaɓe ba a ci gaba da gwara musu kai ba?
Wato abin da ke faruwa, su 'yan jaridun Najeriya, babbar matsalar da ke kawo musu tarnaƙi a harkar zaɓe shine matsalar dokokin zaɓe na Najeriya. Dokokin zaɓe na Najeriya sun yi bayanin matakin da ake bi da tsare-tsaren da ake bi da wanda doka ta yadda sanar da sakamakon zaɓe. A jiya mun tattauna da wani ɗan jarida a shirinmu na Ina Kwana. A shirin nan ya bayyana mana irin tsarin da suka bi lokacin yana gidan rediyo Jigawa wajen ɗauko bayanai na sakamakon zaɓe. Ya ce turawa suke mazaɓu da akwatuna, a nan inda aka sanar da sakamakon zaɓe suke tattaro wannan bayanai suke turowa gidan rediyo Jigawa. Misali nake da rediyo Jigawa. Idan suka kammala, za su haɗa sakamakon zaɓen nan gaba ɗaya. Abin da ke faruwa shine idan an tattara sakamakon zaɓe, wato an yi collating gaba ɗaya, akwai doka wadda doka ta bawa dama shine zai sanar da wannan sakamakon zaɓen gaba ɗaya. To matsalar, ya ce ya sha samun matsaloli, za ka iske su sakamakon zaɓen da suka tattara daga wakilansu, za a iya cewa bakin da baya karya, suka tattaro suka kawo ofis aka ajiye. Idan aka tattara wannan sakamakon zaɓen, sai ka iske cewa abinda ake wanda ake kira returning officer, babban jami'in da aka yi da ya haɗa sakamakon zaɓen ya sanar, sai ka ga ya sha bamban da sakamakon da ke hannunsu a ofis.
Hukuma, zan ƙara
Abin da nake magana a gangaren da nake son shi ne, doka bata ba da dama ga gidajen rediyo ko talabijin su sanar da sakamakon zaɓe kai tsaye ba tare da samun sakamakon zaɓe daga wajen chief returning officer, wato babban mai gabatar da sakamakon zaɓe ba. Da an ba da wannan damar, da watakila an samu canji. Doka ta ba da dama misali ga gidajen rediyo, idan suka shiga lunguna da saƙuna suka tattaro sakamakon zaɓe suka turo wa gidajen rediyo misali, watakila suna da sakamakon zaɓen da shine ainihin sakamakon zaɓe na gaskiya, ba a jirkita shi ba, ba a kawo wani abu, wasu abubuwa na a fifita wani ɗan takara ba misali. To idan da za a samu dokokin, inda nake son bayyana shine dokar zaɓe ta Najeriya tana ba da tarnaƙi ga ɗan jarida wajen gudanar da ayyukansa. Wasu lokuta na san ba za a rasa 'yan jaridu masu son zuciya da wasu abubuwa da za su iya yi wanda za su biya wa wasu bukatu ba, amma akwai wanda suke da ƙoƙarin ganin cewar an sanar da sakamakon zaɓe na gaskiya. Za ka ga cewar kana ƙoƙarin ka samo sakamakon zaɓen nan wanda za ka zo ka sanar, wanda shine na gaskiya, amma kuma abin da ake so a sanar a wani guri, za ka iske a wasu wurare, wasu lokuta a inda aka ce nan doka ce da a sanar da sakamakon zaɓen, ba nan za a sanar ba, sai a canja bigiran, wato wurin da za a sanar da
Sai kila ya amfani da batun tsaro. Hukuma, akwai
sai a ce babu tsaro, ko a kai shi gidan gwamnati, ko a kai shi wani ɓangare, wani guri da ake ganin cewar za a samu biyan buƙata. Waɗannan abubuwa, Malam Awal, suna kawo tarnaƙi ga 'yan jaridu.
Shi yasa ai ban so in na bakka zaka wanke 'yan jarida ne daga farko har ƙarshe. Ni kuma so nake yi kai a matsayinka na ɗan jarida, aka ce akwai faɗan da ya fi shiga kunne. In ɗan uwanka ya faɗa maka gaskiya, ka fi yadda. Yanzu hukuma, tsakani da Allah, wace doka ce ta ɗaure hannun gidajen jaridu ko ta rufe musu ido na su amfani da kafafen yada labarai a kafafen sada zumunta? Ai tun da yanzu akwai irin ɗan katin nan da ake yi wadda za ka iya rubuta abu na lambobi kiri-kiri, a ce a mazaɓar hukuma, hukuma ta kai mazaɓa ce ko?
Mazaɓa ce.
Akwai akwatin zaɓe mai harafin A.
Haka yake.
Ko unguwar ko ƙofar gidan Malam Abdullahi, akwatin ƙofar gidan Malam Abdullahi.
A ƙofar masallaci.
To yawwa, misali a ce mazaɓar ƙofar masallaci, jam'iyyar HHH tana da ƙuri'a kaza, mazaɓar a wannan mazaɓar jam'iyya mai alamar QQQ tana da ƙuri'a kaza. Ai baka ce wani ya ci zaɓe ko ai babu wanda ya isa ya ce wani ya ci zaɓe. Inda doka fa ta yi magana shine ayyanawa. Bayan ka ce jam'iyya kaza tana da ƙuri'a kaza, sai fa an zo ƙarshe ne kafin shi returning officer ya ce to a matsayina wadda doka ta ban dama, ina ayyana wani tunda an fi sanya wa jam'iyyarsa ƙuri'a a matsayin wanda ya ci zaɓe. Ba ka gani 'yan jarida suna aikin jarida ne irin na kaka da kakanni, shi yasa hakan har yanzu ya ci gaba da faruwa.
Wato abin da nake so Eh, abin da nake so in shaida maka, kamar yadda na gaya maka, Ba za ka ce a duk kamar yadda duk wani ɓangare na harkokin tattalin arziki a Najeriya, ɓangaren abin da ya shafi shari'a, ɓangaren abin da ya shafi tsaro, ɓangaren abin da ya shafi bangarori daban, sectors gaba ɗaya na economy na Najeriya, kamar yadda ake samun matsaloli a wannan ɓangaren.
A na ji kana a.
Yanzu misali, a in ka duba yan jaridu, akwai wanda suke kamar na yadda cewar akwai wanda ake amfani da su ana yin wasu abubuwa wanda ba daidai ba. Akwai 'yan jaridu na gwamnati, akwai gidajen rediyo na gwamnati, akwai gidajen talabijin na gwamnati waɗanda baya da za su yi dole abin da ake so su yi shi za su yi, ba za su yi saɓanin abin da gwamnati ta ce ba. Amma akwai gidajen rediyo waɗanda masu zaman kansu ne, wanda za su iya yin ƙoƙari wajen ganin sun kamanta gaskiya na abubuwan da suke faruwa a harkar siyasa.
Malam Huguma, ka ki ka bani ansa tambaya ta, bari in koma ga Prof. Prof, in ka fahimta, Malam Huguma ya zille wa tambaya ta, ya ƙi bani ansa. Prof, kana ganin yayi batun dokoki, su wane ne a haƙu su ɗauko magana cewa a dubi dokokin zaɓen nan, tunda lokaci bayan lokaci zaka ji ana ta magana akan dokar zaɓe, dokar zaɓe ta kawo tankiya a nan, dokar zaɓe ta kawo tankiya a nan? Su wane ne ya kamata su kururuta batun nan a kawo gyara?
A batun gyara, a ce a kawo gyara, ai mutanen ƙasa kowa yana da ruwa da tsaki a cikin al'amarin wanda za a yi magana. To amma inda gizo yake sakar, waye zai gyara? Ai masu yin dokoki dai ba kai da ni ba ne da abu, majalisa ce za ta yi wannan doka. Kuma in ka kalla za ka ga duk dokokin da ake yi, su 'yan siyasa suna kallon yaya za ta musu tasiri ne, ya za su ci gajiyar wannan al'amari. Shi sa za ka ga duk ana ta samun wa'annan dokoki. Yanzu kamar tambayar da ka mushi, a gaskiya an ka kalle ta, wato tana da fuska biyu. Yana da kyau a ce zai yi kyau a rinka fito da abin da yake faruwa, kamar inda muke gani, kaga a wasu ƙasashe inda ake yin shi ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, ana zuba abin nan ɗin, lissafi yana fitowa. Wannan daga nan za ka iya kallon, ba za dai a ce ga wanda ya ci ba, amma za ka ga mazaɓu kaza ko kuma kaza ta ci ƙuri'a kaza ta yi wane ne, ana ta samu. Idan ka ce za ka bi shi na wato a ba 'yan jarida ɗin, tunda ba mu da wancan tsari, kuma sai ka tuna 'yan jaridan mu su ma fa akwai, kamar yadda ya ta kakkauce ɗin, akwai wa'anda wato kiɗan na jiyo, wanda su ga wa'anda suka karkata. Bari kuma yanzu gaskiya da maganan nan ta batun cin hanci da rashawa ta yi katutu, tun ana brown envelope, wato wanda ake ba abu, yanzu har ya zamanto bakin ma duk siyan shi ake a cinye, da ba hanci ba har bakin da kan da ake cinyewa. To don haka kaga akwai wa'anda in suka yi zai iya kawo rigingimun da zai jefa ƙasar cikin matsala. Misali, ka dubi zaɓe na 2011, kaga da ake tahowa aka sa tsammani cewa ga wanda zai ci zaɓe, da ba aka faɗi ba haka ba, ai gurin kashe-kashe aka yi ta yi, aka yi abu. To abin da ake jin tsoro shi sa na ce ma ana taɓa rawa abu ta mai bisau, me wannan zai haifar? Dole a ce an bi ka'ida. To amma inda irin tsarin nan za a yi wanda su masu dokokin suke ta kaucewa, na a ce an san akwai matsala, mafi akasarin mazaɓinmu a karkara suke, inda ba ka da wannan wuta bare har a ce za a sa na'ura mai ƙwaƙwalwa ta rinka ba da al'amuran. To gaskiya inda da wannan ne, to za a rinka ganin me yake faruwa, ya zaɓen yake kasancewa yake abu. Amma a halin yanzu, ganin yadda abubuwa suka caɓe, kuma ganin da na ce ma zarmewar 'yan siyasa, dole za ka ga wasu za su kawo abin da ya san shi ba zai ci ba, ya san kuma an yi abu bai kai ya kai tasiri ba, amma zai amfani da wa'annan ya tada rigima. Kaga an je maimakon zaɓe ya zama abu ne na a samo wa mutane hanyar da za su zaɓi ingantattun shugabanni, sai ya ƙarke ga rigingimu. Duba yanzu da aka ce za a yi na'ura ɗin, inda wasu suka yi ta ƙoƙarin su kutsa su shiga cikinta da abu, in ba mataki aka ɗauka ba na dokar ya zama to duk irin wa'annan a ɗauke shi ba a kuskure ba. Kaga duk wani laifi da aka yi na zaɓe, in ka je ka duba dokokin zaɓe, za a ɗauke shi a kuskure ne.
To, wanda ya yi abu da gangan, misali ya suri akwati ya cika ko kuma ya abu, ka ce kuskure ne. Ka san a shari'a laifi ya fi kawo hukunci mai zafi, amma in kuskure ne ba zai kawo hukunci mai zafi ba.
Wato kila shi yasa a dokokin zaɓe aka ce ai duk wani abu da ya shafi zaɓe a matsayin kuskure.
A kuskure aka sa shi. To kaga shi sa mutane za su yi duk yanda za su yi su karya dokar, domin sun san idan suka karya dokar, to mataki na gaba a je kotu. Can ma kuma ƙoƙari za su samu kafar shari'ar, kafar dokokin. Shi sa za ka ga ya mafi akasarin hukuncin da ake yankewa a kan rigingimun zaɓe ba a kan gundarin laifin ba ne, sai a koma abin da ake kira technicalities. Sai a ce wannan lokacin bai shigar da wannan ba, bai cike wani, kana kallo ga mutumin abin da i, amma ta wannan hanyar sai a bashi hukunci na shi ne ya ci. To shi sa kaga ake shiga wannan zaɓen kowa da niyyar shi dai ya je ya magudi. Na ce ma ƙarshe wanda ya fi wani iya magudi shine zai fito.
To Prof, ba rushewa zan yi ba. Ka san ka ce ana tunanin kar irin yanayin zarmewa 'yan siyasa kar ya zama an zo an tashi hankalin al'umma da sauran abubuwa. Prof, ba ka ganin a shekarar 2015 abin da ya faru da shugaba Jonathan ya gani kiri-kiri dai babu yadda za a yi, kuma ka san wani lokaci ba wanda ke takarar bane ma yake da zarmewar, waɗanda suke zagaye da shi ko suke ganin idan ya kai ga wannan kujerar za su samu mukamai, su ne za su yi da abin da za su yi, sai kewaya buga waya, kuma ko ina aka ɗauka aka ce ya buga shugaba Buhari waya, Allah ya gafarta masa. Daga nan shikenan wutar rikicin ta ƙare. Ba ganin aka ɗora akan gaskiya, 'yan jarida suka haɗu suka ce to yanzu dai so muke a yi gaskiyar, ya zama abin da za ka gani a gidan Muhasa nan za ka gani a gidan jarida kaza da wancan da wancan, duk abu ɗaya ne, duk inda suke da wakilai. Saboda ai Prof, na sha zuwa halartar zaɓe, duk inda aka yi zaɓe fa akwai fa takarda bayan an rubuta wadda za a manna a wurin na sakamakon zaɓen. To menene laifi dan ɗan jarida ya ɗauki hoto ya wallafa? Ai babu sunan ɗan takara a jiki.
Abin da yake faɗa, ai kayi magana ai gaskiya. Ai babbar matsalar mu a Najeriya shine wannan rashin gaskiya ɗin. Ai duk abubuwan da kake gani suna faruwa, mutane dan ba a tsaya abu gaskiya, abu ka'ida, shi sa aka shiga matsala. Da a ce fa za a yi, ai zaɓen ma ba zai zama wannan na ko a mutu ko a rai ba. Matsalar da ake yi shine kamar yadda na ce ma, wannan a ce a rinka harbawa ɗin, ko shakka babu zai inganta zaɓe, amma zai kawo matsaloli da yawa. Saboda idan misali wannan ɗan jarida ko wannan ɗan abin ya shiga da kyakkyawar zuciya, wani fa ba da wannan ya shiga ba, zai iya shiga kuma wani sa shi za a yi. To mai zai hana ina da su 'yan siyasar, wasu ba su suke da gidajen rediyon ba da abubuwa, suna da wanda za su iya, kuma suna da kuɗin da za su siyi wasu su zo su musu abu. To don haka sai a kalla, ba ana cewa fitarwa ba shi da kyau ba ne, amma sai a kalli wace matsala zai iya haifarwa. A shari'a ana cewa idan akwai laifuka biyu, sai ka gwanda ka karɓi ƙaramin da ka karɓi babban da zai jefa. Domin in ƙasar ta kuntsuma a rigima aka tashi, ka ga zaɓe, in ka duba kusan abubuwan da duk suka kawo rushewar da demokaradiyyar mu ta baya, hargitsin zaɓe ne, wanda kuma yakan kawo wannan ga kuma kashe-kashen rai, wanda kuma irin rashin jituwar, hatta yaƙin basasan mu yana da alamar irin wannan, alaƙa da irin wannan. Da haka sai a Yau wata adadi a zo a yi.
magana ce ta adadi.
Kuma ka duba yanzu inda 'yan siyasa suka yi, da an kalla daga wani ɓangare yake, da an kalla daga wani ɓangare yake, wa'anda suke so kawai za a ta kuzuzuta shi ne a kawo nambobin da ba haka yake ba. Amma ni gaskiya son samu ne a ce a samu wato 'yan ƙasa su san duk abin da yake gudana a zaɓe. Wannan shine abin da kowa yake da buƙata. Amma sai ka kalli me zai haifar a halin da ake a yanzu. Inda ba irin wannan zarmewar kuma akwai gaskiya da adalci, to shine za mu so a ce a yi wannan. Don bai kamata a ce zaɓe ya zame mana wani na ko a mutu ko a rai ba. Wasu guraren ana zaɓe, ko maƙotanmu za ka ga kowa yana ga harkarsa ne, je wajen aikin lokaci kana je ka je ka je ƙuri'a ka. Amma muka kaga kamar wani abu a zo a rufe ƙasar, ba shiga ba fita ba wa, saboda inda aka ɗau zaɓen dan yadda 'yan siyasa suka mai da shi.
Na'am.
Hukuma, an ka fahimci bayanin Prof, duk da cewa masu kallo da sauraro, idan yanzu ka kunna tashar ka, kana kallon shirin Ina Muka Dosa daga nan Muhasa TV da rediyo, kuma muna tattaunawa ne dangane da yadda 'yan siyasa idan suka faɗi a zaɓe he su fito su ce ai zaɓen nan haramtacce ne, an yi magudi, an yi kaza, an yi kaza. Habbatin ya kawo mu da irin rawar da 'yan jarida za su iya takawa wurin taimakawa a samu sahihin zaɓe. Prof ya nuna kamar akwai fargaba na cewa 'yan jaridan ne ba za su tsaya su yi abin da ya kamata ba, za a saye su. Ya kake gani, da gaske yau mun rasa 'yan jarida na gaske waɗanda za su iya tsayawa su faɗi abin nan su rubuta, duk da kuna nan fa?
Wato abin da ke faruwa shine, ni ba ina ƙoƙarin in kare 'yan jarida ba ne, amma abin da ake cewa tsari na ƙasa, system ɗin na Najeriya, shi ne yake da matsala gaba ɗayansa. Kuma shi system idan bai gyaru ba, tsarin in bai gyaru ba, babu wani ɓangare da zai gyaru. In ka duba tsarin da yake a Najeriya, akwai ɓangaren gwamnati, akwai ɓangaren majalisa, akwai ɓangare na judiciary, wato ɓangaren shari'a, sannan da ake kira cewa su kuma 'yan jaridu su ne ɓangare kamar na huɗu.
Garka ta huɗu.
Ake garka ta huɗu da ake faɗa. To idan ka duba waɗannan ɓangarori guda uku, babu yadda za a yi a ce tubalinsu ya lalace, su kuma 'yan jaridu da suke sama ɗorin ɗofuno ya zamanto nasu tubalin bai samu tangarɗa ba. Idan ka duba tsarin yadda ke yadda yau gaba ɗaya, duk wani ɓangare na Najeriya yanzu babu wanda cin hanci da rashawa bai lalata ba. Babu wani ɓangare, ba na son in kira suna ne, ɓangaren kaza da ɓangaren kaza, duk mun san abin da ke faruwa a Najeriya. To yanzu idan ka ce ɗan jarida shi kaɗai za ka ɗora nauyi, shi ne zai gyara zaɓen Najeriya, ya ilahi, ɗan jarida ya isa ya gyara zaɓen Najeriya?
So kake ka ce shi ma ɗan jarida ɗan Najeriya ne?
Ɗan Najeriya ne shi ma, jinin Najeriya ne a jikinsa. Kuma dukkaninmu da ke ganin mu, waɗannan matsalolin suna cikin jininmu. Yanzu in ka duba, an yi zaɓen cike gurbi. A ƙa'ida zaɓen cike gurbi ba a yadda wanda baya ƙaramar hukumar ya shiga ƙaramar hukumar ba. Amma za ka iske yau an yi zaɓe a abin na Bagwai da Shanono, an yi a Gari da Tsanyawa, amma sai ga mutumin Doguwa, mutumin Takai, mutumin Rogo ya shiga Gari da Tsanyawa, ya shiga Bagwai da Shanono. Me ya kai shi? Kuma ba za a ɗau mataki a yanzu. A abin da ake magana, akwai faifan bidiyo da ke yawo na irin yadda aka ringa raba kuɗi, har da jami'an tsaro, har hukumar 'yan sanda ta fito ta Najeriya ta bayyana cewa ta gano wannan abin kuma za ta yi bincike a kai. Akwai wasu 'yan sandan da aka gano su suke share hanya da jami'an gwamnati suna raba kuɗi a gurin zaɓe. To irin waɗannan abubuwa misali, yaya za a yi ɗan jarida? Harkar jarida ma yanzu kala biyu ce. Akwai jarida conventional media da muke da shi na gidajen rediyo kafaffu da talabijin. Akwai gida yanzu 'yan jaridan da suka fi kowane ma tasiri su ne 'yan social media.
A to baka ganin zamani ne ya zo da shi?
Zamani ne ya zo da shi, amma wannan harkar ta social media ta ƙara ta'azzara da lalata harkar yaɗa labarai a Najeriya. In ka duba a duk zaɓen da za a yi, kafin ma wani abu ya zo an fara buga sakamakon zaɓe.
Hukuma, hukuma, lalatawa ko gyarawa da fa ina kafin ka je, ai gwanda mu baje ta masu sauraro su fahimci abin nan.
kamar yadda
Da sai fa abin da aka tattara edita ya tace kafin mutane za su sani. Yanzu kuwa kai a matsayinka na ɗan jarida fa, aikin da ke kan 'yan jarida yanzu shine bincike, shin abin nan ya faru ko bai faru ba? Saboda duk abin da ke faruwa, ko kuma tunda aka kai yanzu mace da ciki za ta ɗau hoton cikinta, an je za a je a yi scanning, ta ɗauka ta nuna wa duniya. Ai kaga kenan duk wani bayani da ake buƙata a duniya ya riga ya fita. Duk wani abu da kake tunanin a rarrafe a rarrafe, sai an tace, sai an yi waye, ya riga ya fita. Aikin da ya rage fa ni a tunanina akan 'yan jarida shine su tace, su ware, su gane ga gaskiya ba ga ba gaskiya ba. Ba ganin ku da kuke aikin jarida a kafafen yada labarai irin wannan, idan kun ga an yi wani abu a kafar sada zumunta ko an ba da labari ba haka ba, ku fito ku ce a'a, labari kaza da kaza da aka ce ba haka yake ba, ga yadda yake?
Wato abin da ke faruwa, akwai kafofin yada labarai da suke ƙoƙari wajen wannan. In ka duba social media, akwai kafofin yada labarai kamar misali Daily Trust. Idan ka je shafinta, da wuya ka ga sakamakon zaɓe na ƙarya ko na 'yan social media a cikin shafin Daily Trust.
Mu Muhasa muna sa?
Haka mu ma Muhasa misali.
Yawwa, ai faro da gida.
So nake faro da gida, gaskiya ne.
Yawwa.
Idan ka duba shafin mu, zai wahala ka ga labarai irin na 'yan social media. Amma yanzu bana mantawa, a wannan zaɓen da aka yi, tun wajen ƙarfe 11 zuwa 12 na rana aka fara yada labarai Abubuwan da ke faruwa a wurin zaɓen nan, wasu ma har sakamakon zaɓe suka ringa yaɗawa kafin lokacin ba a gama zaɓen ba. Amma har a social media in ka duba, magoya baya ne suke da shi, kowa na jam'iyyar nan, kowa yana da 'yan social media ɗinsa da yake ɗauka aiki. A yanzu a social media fa ta fi ma ɗan jarida mutunci, ɗan jaridan da yake aiki a gidan talabijin da
To hukuma, za mu dawo don na lura masu kallo da sauraron mu, idan kuna bibiyan mu yadda ya kamata, za ku ga kamar tattaunawa ta da hukuma ta bakin harkar siyasar dai ko harkar zaɓe da ake cewa bai kammala ba, inconclusive, saboda Malam Hukuma shi dai gani yake yi cewa kamar 'yan jarida suna iya ƙoƙarin su. To amma akwai masu kallo da masu sauraro da suke ganin kamar akwai gaskiyar da ya kamata ta fito daga bakin 'yan jarida amma ba ta fitowa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin na Ina Muka Dosa. Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Albishirinku masu kallonmu da sauraronmu, tashar Mahasa zai dinga kawo muku wani sabon shiri mai suna Farin Cikin Iyali.
Hajiya Abasiya, ai shi shirin Farin Cikin Iyali, kalmar farin ciki dai kowa ya santa. Ana nufin mutum ya zama cikin nishaɗi, mutum ya zama cikin nutsuwa, mutum ya zama cikin wato kamala, shine farin ciki.
Shirin da zai dinga tattauna zamantakewar iyali.
A'a, sosai ma kuwa, sai a samu matsala sosai. Gaskiya ne.
Tare da ni Abasiya Musa Adam da Malam Lawan Adam Giginyu.
Aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shi menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
To madalla, masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ko da ke wannan hutun namu ya ma wuce takaitacce, ina ganin inda abinci ma ai za a ce an ci, ba ma iya ruwa ba. Profesa Kamilu Sani Fagge da kuma Malam Abdullahi Musa Huguma su ne abokan hirar tawa a cikin zauren namu na Ina Muka Dosa na yammacin yau Laraba. Kuma muna tattaunawa ne dangane da yadda 'yan siyasa, duk wanda ya tsaya takara, Idan ya ci, to sai ka ji ya ce ai zaɓe ya yi kyau. Idan kuma ya faɗi, to shikenan, sai ka ji ya ce ai ina, zaɓe fa bai zama sahihi ba, haramtaccen zaɓe aka yi, mulkin ma haramtacce ne. Profesa Kamilu Sani Fagge ya tabbatar mana da cewa duk abin da ya jawo haka, duka masu ƙoƙarin shiga zaɓen nan suna shiga ne ba da niyyar a dawo a yi zaɓe na adalci ba, kowa yana shiga ne da niyyar maguɗi. Prof, barin ƙara dawowa ta wurinka. Me ya kamata a yi idan ana so wannan al'amari da ake yi ya zama ya kau, ya zama dai ya shiga kundin tarihi cewa akwai wani lokaci da 'yan siyasa ba sa yarda da sahihancin sakamakon zaɓe?
Na to kaga shi mutum duk inda yake akwai ko dai dokoki ko al'ada ko abu su suke saita shi. Idan ka bar mutum a halayyarsa, a shi karan kansa, za ka ga yana neman ya yi abin da ba yake ka'ida ba. Ko wa'annan da muke ganin suna ta cewa suna bin ka'idar demokaradiyya da gwamnati, ai abin da ya sa dokoki ne suke tilasta mutum ya bi wannan ka'ida, wato ba sani ba sabo na dokokin. To mu ma in dai har ana so a yi, mataki na farko shine wa'annan dokoki da aka yi da su a tsaya a tsaftace su, sannan kuma a ba su ƙarfin cewa wanda ya laifi ɗin za a hukunta shi daidai da yadda doka ta tanada, ma'ana a yi adalci a wajen gudanarwa. To inda irin wannan za ka ga cewa dole mutum yana so baya so zai bi ka'ida. Misali, a ce an kawo dokar da idan aka tabbatar da mutum ma ya yi irin wannan magudi, misali akwai wanda za a ce ma za a hana shi shiga takarar siyasa na wani lokaci. Kasan ɗan 'yan siyasar mu wasunsu in banda Allah ba abin da suke tsoro illa kamar su faɗi a zaɓe. To wannan in a ce mutum ma ko ya ci za a ƙwace a bayar ɗin, to kaga wannan zai sa mutane su tsaya su karɓi abin da inganci, su bi ka'ida. Amma muddin ba dokar ce ta zamanto tana da tasiri ba, to hakan ne za a ci gaba da a irin wannan. Sannan abu na biyu kuma, gaskiya mu kanmu masu zaɓe sai mun tsaya mun jajirce a wajen fitowa da kuma wajen tsayawa mu zaɓi ingantattun mutane, domin shi fitowar mutane da yawa a wajen ƙuri'a tana da wahala a yi maguɗin zaɓe. Inda ake yin maguɗi, inda mutane ba su fito ba. Idan misali akwati akwai mutum 50, kawai mutum 10 ne suka fito, misali a ce akwai guda 100, kai kawai mutum 10 ne suka fito, wancan tana da biyar, wancan tana da duk abin da za a yi, kawai sai a ƙara sifili a bayan wani abu, shikenan an canza zaɓen. Amma idan kwa da yawa suka fito aka wannan, to zai yi wahala ka samu irin wannan abubuwa. Da haka akwai matakai da yawa dai da za su tabbatar da ingancin zaɓe. Kuma sannan uwa uba, su kansu hukumomin zaɓen dole su zamanto su tsaya su adalci. In ka lura matsalar da ake samu ta zaɓe kuma hukumomi kamar hukumar zaɓe, waye ke naɗa ta? 'Yan siyasar ne suke naɗa ta. Sannan an ce ba za a sa wanda suke da alaƙa da wata siyasa ba, za a zo a sa maka 'yan siyasa. In ka zo akwatin zaɓe da za ka sa agent, abokin hamayyarka ne zai zo ya kawo maka agent, kai baka sani ba. Duk abubuwan, wato in ba tsaya kai aka bi ka'idar ba, duk irin inda za a yi, gaskiya zaɓen zai ta ci gaba da wannan kamar yadda muke ganin shi a yanzu.
Na'am. To a kafin mu je mu baiwa masu sauraron mu damar shigowa cikin shirin, Malam Huguma. Prof ya yi batun cewa mutane su fito zaɓe ko adadin waɗanda suke fitowan ya zama bai taka kara karya ba. In ka lura, tun shekarar 2006 aka yi kidaya, aka ce a Najeriya mun kai kimanin miliyan 200 da wani abu. To amma a zaɓen da aka yi, wanda yake zaune akan kujerar shugabancin Najeriya yake juya akalar mutane sama da miliyan 260 da ƙuri'a miliyan 8 da 'yan ɗoriya ya ci. In ka lissafa ƙuri'un da aka saka gaba ɗaya, ba su kai ƙuri'a miliyan 50 ba. Kenan kaso nawa kenan? In ka duba za ka iya cewa ƙasa da kaso 30 ne suka fito suka yi zaɓe. Ka jima kana aikin jarida, shekara wurin 37, tunda kaga akwai da dama waɗansu tun suna, ban faɗi suna ba. Yawa, menene abin da ya sa 'yan Najeriya har yanzu Duk yadda kuma za ka ga ana ta kiraye-kiraye, ƙuri'arka 'yancinka, ƙuri'arka ƙarfinka, har yanzu ake samun 'yan Najeriya ba su fitowa su kaɗa ƙuri'a.
Wato akwai dalilai da dama. Matsalolin nan in ka duba a shekarun baya ana samun ba laifi, ana fitowa ana zaɓe. Amma daga baya mutane suka fahimci cewa kamar ba da gaske ake ba. Fahimta ta shine sun fara dawowa daga rakiyar gwamnati. Abubuwa da yawa suna faruwa. Za ka zo ka bi layi, ka sha rana, ga ruwa, ga iska, ka yi zaɓe. Akwai abubuwa da ke faruwa. Na farko, za ka yi zaɓen nan, watakila ba lallai a baka abin da ka zaɓa ba. Wannan yana ƙara tasiri wajen hana mutane fitowa zaɓe. Mutane sun sha faɗa cewar sun yi zaɓe amma abin da suka zaɓa ba shi ake basu ba, sai wani abu ya canja gaba ɗaya. Akwai kuma wanda in an baka abin da ka zaɓa ɗin, sai ya zo ya yi maka abin da ba shi kake so ya maka ba, ba shi kake tunanin zai maka ba. Waɗannan matsaloli suna ƙara lalata al'amura na fitowar mutane su yi zaɓe. Abu na uku, harkar tattalin arziki. Matsalolin rayuwa da muke ciki a Najeriya ya kai da wani da yawa daga cikin mutane sun ce sun ma daina fitowa zaɓe gaba ɗaya saboda yanayin da suka samu kansu a ciki. Akwai wanda na sani ko na san su suna da yawa, wanda zai iya barin abin da yake a nan Kano ya tafi ƙauyensu, ya je ya ɗebi iyalinsa su je su yi zaɓe. Amma a lokacin da ake magana nan ba ma zai iya zuwa ƙauyen ya yi zaɓen ba saboda ba shi da abin da zai je ƙauyen ya yi.
Ba ma da iyalansa ba.
Ba ma da iyalansa ba, ba zai ma iya zuwa ya kaɗa ƙuri'a a ƙauyen ba saboda yanayi ya canja, abubuwa sun canja gaba ɗaya. A yanzu abin da nake tunani shine wato matsalar dawowa daga rakiyar gwamnati ya taimaka wajen ganin cewar mutane zaɓe na ƙara lalacewa. Wannan abin kuma da ke faruwa, rashin fitowar mutane ɗin nan, shi ke ba wa 'yan siyasa dama su shirya abin da ya kamata, abin da suke ganin ya dace su shirya, su yi magudin da suke so su yi. Kamar yadda Prof ya faɗa, yawancin zaɓe ana yin sa, ana yin magudi idan ba a fito zaɓe da yawa a guri ba. Akwai eriyoyi ma, ɓangarori da dama waɗanda idan ba a yi zaɓen ba, idan gwamnatin da take ci ce al'amura suke hannunta take damawa, akwatin gaba ɗaya ake ɗaukewa, sai a je a kaɗa wannan ƙuri'ar.
Kuma kun sani?
Akwai wuraren da aka bubbuga a social media.
A'a, amma misali
an ga jami'an gwamnati suna danna
Ya ba social media ba, ka san ɗazun nan fa kace social media kaza kaza kaza. Kuma ku a matsayin ku kamar 'yan jarida kun san cewa ana hakan, kuna yin labarin?
Sosai ma kuwa, ana yin labarin.
Ana yayatawa yadda ya kamata.
Yayatawa.
Ka san daga cikin abin da ake kalubalantar, abin da ya sa wani lokaci hukunci bai yin aiki shine 'yan jarida ba sa yayatawa. A gurguje cikin 'yan sakwanni.
Abin da ke faruwa wannan, akwai abin tsoro. Na ɗaya, kamar yadda na gaya maka a baya, matsaloli biyu zuwa uku. Akwai matsalar tsoro na jin tsoron me zai same ka kai da iyalinka a ƙasa da kake amfani da ita, a kake zaune a ita a ƙasar ka, ba ka da tsaro na tabbacin tsaronka idan kai sai da ranka. Akwai 'yan jaridun da suka rasa rayukansu irin su Dele Giwa sakamakon faɗar gaskiya abin da ya same su.
Ka zo ka faɗi irin wannan. To Malam Huguma, in ka lura masu sauraron mu sun san lokaci yayi, gashi har sun fara gaya mana da kansu tunda kaga sun fara shigowa ta wayar tarho. To masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa, duk wanda ke son ya shigo ya tofa albarkacin bakinsa sai ya kira 09122223000. Maudu'in da muke tattaunawa a kan shi shine me yasa ne 'yan siyasa idan suka faɗi zaɓe ba su karɓi ƙaddara, sai ka ga mutum ya ce ai an yi maguɗi ko kaza ko kaza, sannan da rawar da 'yan jarida ya kamata su taka domin tabbatar da an yi adalci. Ga mai kira na farko. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasa Rediyo da Hausa muke magana.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa, Almiskin.
To, Ina Muka Dosa, ƙwarai kana tare da Muhammad Almiskin. Ina Muka Dosa, to Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Amin ya rabbil alamina. A gurguje saboda wasu ma su samu dama su shigo.
Da ka san wato inda muka samu matsalar mu, ka san Bahaushe yana tafiya da al'adarsa ta fiye da shekara 100,000. Ita wannan an yi jana'izar ta, an ajiye ta gefe ɗaya. Sannan muka zo ɓangaren addinin Musulunci, shi ma aka ajiye shi gefe ɗaya. Sannan kuma aka zo constitution ɗin nan da aka yi shi da boko, kana ji ko? A ba al'adar ku ɗaya da mutanen boko ba. Idan muka ɗauki al'ummar arewacin Najeriya, ai ya fi zafi a arewacin Najeriya. Su da ko da kudancin Najeriya suna da matsala, ai su da ma 'yan gado ne. Muku ba mu gada ko ina ba. To kaga inda aka samo matsalar daga lokacin da aka ce duk abin da za a yi ba za a yi tsakani da Allah ba. Kuma ba a ɗaukar wa'azin Allah. Kaga Allah duk dakika ɗaya, duk sakan ɗaya Allah ya ne mana wa'azi. Kaga yanzu wannan cike Sun mutu, shugaba ya mutu, to kowa fa ya san sai ya mutu ya koma ga Allah. To amma wannan bata hana su cewa dukiyar talakawa ta su ce ta yan siyasa. Ko kana siyasa, wallahi in baka da ubangida ba abin da zaka samu. Ai duk wannan abin ai kowa ya riga ya sani. In ka tashi ma misali, sai kai misali da masu kwacen waya da ma masu ta'addanci a arewacin Najeriya da masu satan mutane. Saboda me yasa suke yi? Saboda samu kuɗi. To me bambancin su da yan siyasa yanzu?
Subhanallah.
Ka gani?
To Almiskin,
Wannan mu gaya kan mu gaskiya, ba su da bambanci wallahi. Wannan abun da ainihin yadda aka tsara da demokuraɗiyya, tsakani da Allah ake, wallahi ba ma mai zuwa ya ce zai takara.
To madalla.
Albashin ka kawai zaka ci.
To madalla Almiskin.
Da suke zakawa wa akan dukiyar mutane. Kuma har yanzu ba zan daina faɗa ba, wallahi tallahi jami'o'in mu ina jan hankalin su. Wallahi wannan abun, kaga ko juyin mulki aka yi, wallahi tura suka zo Najeriya, suka zo jihar Kano, yaran ba inda ba ruwan su da gidan gwamna, gidan jami'a suka je, saboda rayuwar mutane gaba ɗaya tana jami'a. To amma su ma jami'ar sai suka sake yan siyasa suka fi ƙarfin su.
To madalla Almiskin, za mu samu lokaci ina zuwa kan kana ji, za mu samu lokaci na musamman inda za a baje wannan batun da kake ganin alaƙar jami'o'i ko manyan malaman jami'o'i da kuma abin da ya shafi harkokin siyasa. Mun gode da wannan gudunmawa. Muhammad Almiskin kenan da gudunmawarsa. Kai ma da ke ma, kowa yana da damar ya shigo ya tofa albarkacin bakinsa dangane da maudu'in da muka tattauna, amma da Allah an kira a ba da gudunmawa a uzurce. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, layin ya sauka don na ji shiru ba bai yi magana ba. 09122223000 ita ce lambar da za a kira domin shigowa cikin shirin Ina Muka Dosa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Awal, barkan ku da aiki.
To barkanmu da yamma, da wa muke tare?
Alhamdulillah, da maman Fadima yau Gwammaja.
To maman Fadima.
Da shirin Ina Muka Dosa. To a ina muka dosa, su 'yan arewa talaka ma ba su da inda suka dosa. Saboda ba dan komai ba, dan talaka yanzu kamar bawa ne a cikin ƙasar nan. Ka gani ana ƙuri'a ɗan talaka 'yancin shi. To ɗan talaka yanzu ƙuri'a shi ba 'yancin shi ba ce, 'yancin masu zaɓe ne, inda an zaɓe su shi kenan. Da sun tafi shi kenan, sun manta a talaka sai lokacin zaɓe. Ka haka ƙuri'a ɗan talaka yanzu ai ba 'yancin shi ba ce. Ka gani, saboda shugabannin mu kwata-kwata ba su damu da mu ba. Damuwarsu da mu sai lokacin zaɓe. Sannan ne talaka yake da 'yanci a gurinsu. Sannan za a zo in ma me yake so za a yi masa. Amma da ya gama wannan to fa shi kenan.
Maman Fadima, yanzu fa yanzu kika ji fa farfesa ya faɗa. Kina ji na? Kina ji na?
Ina ji.
Yanzu farfesa fa ya ce mutane ma ba su cika fitowa zaɓe ba. Malam Huguma ya tabbatar da haka, kuma alƙalima sun tabbatar. Ba ki ganin kuma daga ɓangaren ku waɗanda ke fitowa ku yi zaɓen, idan ana kamar ruƙa kai na kashi da harkar fitowa a yi zaɓen, shi yasa waɗanda suke kan madafu ikon suke abin da suka ga dama?
To ai abin da ya sa, Malam Awal, in ka zaɓa ma ka zaɓi kusan ma kamar makashinka. Yanzu ƙauyuka ma su ne suke tantancewa da mulki. Ai ka gani, saboda a cikin wahala suke a Katsinan nan, Zamfaran nan, Sokoton nan, mutane sun zama bayi.
To madalla.
A kai su daji, a azabtar da su, a kai kuɗi kuma a karɓo su, wasu ma a kashe su. To shi isa kwata-kwata su 'yan arewa in dai suka riga suka hau, kawai al'amarin gaban su ke suke yi. Yanzu ka duba ga za ka ga inyamuri ko bayarabe, gurgu ko makaho ko kuturu yana bara, saboda su sun san nasu, suna kishin kansu, ba za su taɓa barin nasu na ƙasashe bara ba.
To.
Amma mu mutum in dai ya hau mulki, ko ɗan uwansa ne yake bara, bai damu ba. Kawai shi in ya hau kujera shi kenan. To shi isa kwata-kwata suka kashe wa mutane zuciya. Ba a san ma zaɓen, sai dai kawai dai in ya kama yanayi ne waɗansu a samu rinjaye su shiga, amma kwata-kwata mulkin arewa sai a hankali.
To madalla Maman Fatima da wannan gudunmawa daga Gwammaja. 09122223000 ita ce lambar da za ku kira domin tofa albarkacin bakin ku cikin shirin Ina Muka Dosa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'aul, barkan ku da yamma, barkan ku da aiki.
To barkanmu da yamma tare da naku baki ɗaya.
Yawa, to ni ma Malam Basi ne Kafi da garin Kunya.
To Malam Basi, ka ji maudu'in da muke tattaunawa?
Na ji maudu'in wallahi. Allah ya saka muku da alkhairi da wannan wayan mana da ke da kuke yi.
Amin.
Amma ni na fita daga harkar tsakiyar 'yan siyasa saboda.
Allah, abin da yake faruwa ba zaɓen nan suke bari a yi ba. Wannan zaɓen ma da aka yi kwanan nan ya haska mana wani abu da cewa ba in ka je ma ka zaɓa, su sun gama kasafta inda za su tsara abubuwan su yi tafi daidai. Wannan dai kawai ana fitowa ne a wahalar da mutane, amma gaskiya fa a Najeriya ba a zaɓe.
Ina gani fa, Malam Basi,
Ya kawo mana gyara.
Kana gani fa an kawo akwatin zaɓe, an tura malaman zaɓe, an tura takaddun zaɓe, kuma zai yi wahala duk kowane akwati kaje idan akwai mutum 50 ba lallai ka samu mutum 25 sun je ba, kuma haka ka ce ba a zaɓe.
Duk da wannan ɗin da ya faru ɗin, sai ka ga amma dama yanzu zaɓen da aka yi, ai kawo kujerun guda biyu ne, amma kuma sun gama yadda suka tsara zaɓen, sun tsara gida man wannan ya ɗauki kujera ɗaya, shi ma wannan ya ɗauki kujera ɗaya.
Kana ganin sulhu aka yi kenan?
Eh, gaskiya mun fahimci wani abu a cikin wannan lamarin, sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana gyara. Su kuma in suna jin mu, ƙoƙari don Allah su kawo mana sauƙi a gyara ɗin, dan a tafi yadda a dawo kan hanya, a tafi yadda ake so.
To Malam Basi.
Alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Malam Basi ne kanti da garin Kunya.
To Malam Basi, a gaida mutanen Kunya, mun gode. 09122223000 ita ce lambar da za ku kira domin shiga cikin shirin Ina Muka Dosa na Muhasa TV da Rediyo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To malamai, fatan alkhairi a gare ku. Suna na Sabi Bina, ina kiran ku daga Tudun Murtala Kuya.
To Malam Sabi Bina, muna tare da kai, ba mu gudunmawarka.
Ai duk abin da za mu faɗa shi ma na hukuma ma ya gama baka amsa. Saboda duk abin da hukuma ya faɗa, wallahi tallahi haka ne. Saboda na farko abin da ya sa mutane ba sa son su fito, in sun fito ma sun zaɓa abin da suke so, wani sa'in ba a ba su. Wani sa'in kuma an ba su abin da suke so, shi kuma wanda aka ba shi ko mulkin ƙasar, shi ko ba zai wa talaka shi ko abin da ya dace ba. Yanzu a Najeriya za a ga, Malam Awal, za a ga ba wuta, ba ilimi, ba hanya, duk wani abu da talaka zai taɓa ya ji daɗi babu shi a Najeriya. Sai dai kawai iskan nan da Allah ya ba mu muke shakata ita kaɗai ce, ita ma kuma na tashi ce, wallahi tallahi ba za su ba mu mu sha ba.
Malam Sabi'u.
Ai amma na wani ina kai kuma kana ji ko na biyu kuma matsalar mu in an zo gurin zaɓe, na rantse da girman Allah yana san ana cinikin kaji haka ake ciniki da masu ƙuri'a, musamman mata. Dole sai mun kama sunansu, musamman mata. Na rantse da girman Allah su suke su ne ummul aba'isin matsala. Saboda yanzu ga jinjirutun mata, musamman 'yan mata ko matan aure, wallahi tallahi za ga ciniki ake da su don ƙuri'a, a ga su sai su zaɓa abin da suke so, a ba su 1000 ko kuma taliya ƙwaya biyu.
Subhanallahi.
Duk wanda ga yayi zaɓe ya zaɓi ra'ayin shi, wallahi daga kan shekara 40 ne abin da ya sama, amma abin da ya daga shekara 30 abin da ya yi ƙasa, wallahi tallahi ra'ayin 'yan siyasa suke zaɓa, ba cancanta suke zaɓa ba. Saboda haka waɗannan mutane biyu su suka jefa mu a cikin wannan masifa, da matasa da mata.
To shikenan Malam Sabiu, Malam Sabiu, ka kalubalanci mata, barin datse ka, su ma za a ba su dama. Kuma mata ku shigo ku kare kanku. Malam Sabiu Bina ya ce da ku da matasa kuka zaɓa wa al'ummar Najeriya abin da ke gasa musu aya a hannu. Ku kira 09122223000 ku kare kanku. In kuma kun tabbatar maza su ma suna karɓa, to sai ku ce kun gani kuma sun karɓa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi, barka da aiki.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa. Da wa muke tare?
Kana tare da Sagiru Adam da Ginawa.
To madalla Malam Sagir Adam, ba mu ta gudunmawar.
Gaskiya magana ta Allah, 'yan siyasar Najeriya musamman, kaga yanzu misali halin da ake ciki na ƙasar nan a yanzu. Wai shugaban kasa wai ya buɗe baki ce wai albashin sanatoci ya yi kaɗan. Ka duba daraja ta profesa. Profesa fa shi ne kusan uba a ilimi a Najeriya. Amma a ce dan sanata guda ɗaya, sanata guda ɗaya yana ɗaukar albashin akalla dan majalisa wajen mutum 85. Wannan rashin adalci ina ya dosa? Sannan kuma a zo a ce maka wai za a yi maka da albashi a haka.
To ka sauka daga maudu'in mu, amma dai mun baka dama ka tofa albarkacin bakinka cikin shirin, kuma ina ganin ai da wannan kiran nashi ma za mu naɗe tabarman shirin baki ɗaya. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma shawarwarin da aka bayar, kullum abin da muke fata shine wayar da kai da muke ba muna yi ne saboda wani mutum guda ɗaya ba, muna yi ne saboda gobanku ku waɗanda kuke kan madafun iko, da gobanmu mu da muke zaune muke yin waɗannan maganganu, da goban Najeriya baki ɗaya.
Saboda ya zama mun bar gadon wata ƙasa wanda za mu yi alfahari, ko muna cikin kabarinmu mu alfaharin cewa mun bar wata ƙasa kyakkyawa, ba wai mun ba da gudunmawar lalacewa ta ba. A madadin abokan aikinmu na ɓangaren rediyo, Fatima Muhammad Adam, sai kuma Abubakar Dalla da Umar da ya ta hidima da mu da na'ura, da Hamisu Magashi wanda ya ɗauke mu hoto, sai abokan tattaunawar tawa, Shehin Malami Farfesa Kamil Sani Fagge da kuma Malam Abdullahi Musa Huguma. Ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar da shirin a yau nake cewa sai Allah ya kai mu ranar Juma'a ku sake ganin mu tafi da wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Kafin wannan lokacin, ku ci gaba da kasancewa da tashoshin Muhasa TV da rediyo domin karɓar shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa. Mu kwana lafiya.